Ga kowane mutum ɗan adam, a duk lokacin da wani daga cikin masoyanka ya zo wajenka, ka sanar da shi irin so da ƙaunar da kake yi masa, kamar ka ce masa ina son ka kuma ina ƙaunar ka, ya kai ɗana idan ɗanka ne, ya ke matata idan matarka ce, ko ke mace ya ke mijina, ko ya ke ɗiyata, ko ya kai ɗan uwana da sauransu, ko ya ku uwayena, haka dai. To duka yana da tasiri sosai, sai ka gaya musu wannan. Sai yake cewa ko kuma ka rubuta masa idan baya kusa da kai, ka aika mishi wannan sako na cewa kana ƙaunarsa, kana son shi da sauransu. Kenan da ya karanta ko ya sa a karanta mai, to zai farin ciki cewa ɗan uwan shi ya turo mai ya ce yana son shi, ko matar shi ta turo tana son shi, ko uwayen shi sun ce suna son shi. Duk da wani abu ne na ɗabi'a sananne, amma faɗin shi yana da amfani, yana da tasiri sosai. Shine ce domin tana ƙara muku yarda da junanku a kowane lokaci, saboda duk wanda ya san kana son shi, kana ƙaunar shi, wato ya tabbatar da cewa ba za ka taɓa yaudarar shi ba, kuma ba za ka iya zalunta shi ba, ko ka wato ci amanar shi, domin ya san kai masoyinsa ne, wato ya yarda da kai a rayuwar shi kenan. Shine ya ce so ko soyayya wato kala biyu ne. Mun ji da yadda muka kawo cewa ga yadda take kalmar ta so ko soyayya, to tana da reshe biyu ne. Yace so da soyayya abu biyu ne kenan, akwai su guda biyu a rayuwa kenan. Yanzu wanga da muka ji na farko ya shafi fanni guda ke ɓangare na ɗaya kenan, wanda shi so ne na ɗabi'a ko na al'ada, wanda sanannen abu ne, wato ko da ba a gaye shi ba a baki, kai ka san cewa ɗiya suna son uwayensu, uwaye suna son ɗiyansu, mata suna son mazansu, domin sai an yi soyayya ne ake aure. Haka ma maza suna son matansu, soyayya ta haɗa su suka yi aure. Haka ma ɗan uwa na son ɗan uwan shi ko da bai gaya mishi ba, wani abu ne sananne a ɗabi'a ta ɗan adam. Duk wani wanda yake da wato alaƙa da kai ko zumunka da sauransu, an san daman kuna da soyayya ta ɗabi'a ta al'ada a tsakaninku da juna, ko da wani bai gaya ma wani ba. To amma duk da haka maimaita ta da faɗinta a tsakaninku da juna, to wani abu ne wanda yake da wani tasiri na musamman, wanda zai taimaka a zamantakewa ta yau da gobe, wanda yana kamar wani makami ne wato na walwale matsaloli kenan. Duk lokacin da ake faɗinta, to tana taimakawa a tsakanin juna wato a zamantakewa. To wannan so na ɗabi'a shine ce mana to so kala biyu ne. Akwai wannan da muka ji, uwaye da ɗiyansu suna son junansu, ‘yan uwa da ‘yan uwansu suna son junansu, wato mata da mazansu ana son juna, wato da sauransu dai. Hatta aboki da aboki zaka ga ‘yar soyayya ce ta haɗa ka da abokinka, dama kuna son junanku ne kuke abuta. To haka duk abubuwan suke taya. To don haka wannan duka a ɗabi'ance ne, al'adance an sa akwai wannan. To sai mu je ga kashi na biyu, wanda shi so ne wanda shi kuma wanda a ɓangare na biyu kenan, wanda shi kuma ba zumunci ba ne, ba uwantaka ba ce, ba wata alaƙa ba ce wadda ake gani ta jini ta haɗa ku ba. A'a, ita wannan ta addini ce, ɓangaren soyayya ta addini, wadda za mu ji kenan a karo na biyu cewa soyayya tana da reshe biyu: so na ɗabi'a na al'ada wanda uwaye suke ma ɗiyansu, mata suke mazansu da sauransu, wannan a ɗabi'ance sananne ne. To fanni na biyu, soyayya ta dan Allah ta addini. Kaga mutum ba ku da alaƙa, ba ku da wani zumunci, amma sai ka so shi saboda yana son Allah, yana son manzon shi, ka so shi domin Allah. To ita ma wannan soyayya ce, kuma ana kiranta da soyayya. Su kenan so na farko wanda muka yi magana akan shi shine so na ɗabi'a, wato na al'ada, kamar so tsakanin uwaye da ɗiyansu, ko maza da matansu, ko ‘yan uwa da ‘yan uwansu. Wannan so ne wato na al'ada na ɗabi'a kenan, sanannen abu ne. Uwaye su so ɗiyansu, ɗiya su so uwayensu, mata su so mazansu, maza su so matansu, haka dai ‘yan uwa su so ‘yan uwansu. A ɗabi'a al'ada kowa san da wannan. To amma muka ce maimaita kalmar da faɗin ta tsakanin juna yana taimakawa, yana kawo sauƙin wato husuma da sauƙin wato wani abubuwa da suke wakana, suna hutar da zuciya lokacin da aka faɗe ta. To wannan su na ɗabi'a na al'ada, wanda kashi na farko da muke magana a kan shi. To sai kashi na biyu shine so ko soyayya domin Allah. Son wato son da babu wata alaƙa tsakaninka da wanda kake so, kamar ka so wanda wato kamar ka so wani domin Allah kenan. Kenan wanda duk kake son sa dan Allah, to kenan wannan so ne na wato addini. Shine ya ce to wannan soyayya ta biyu ita ce ake ce ma soyayya domin Allah, son da babu wata alaƙa Wato tsakaninka da wanda kake so, kamar ka so wanda.